Yawon buɗe idon da aka sace a kan iyakar Nijar da Burkina Faso sun kuɓuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara halartar wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Wasu masu yawon buɗe ido da aka sace a kan iyakar Nijar da Burkina Faso sun kuɓuta. An gano wasu masu yawon buɗe ido 'yan ƙasar Morocco guda biyu da aka sace tun cikin watan Afrilu da ya gabata a wani guri da ke kan iyakar Burkina Faso da jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar Morocco wato MAF ya sanar, ya ce bayan da suka baro Morocco a ranar 19 ga watan Janairu da ya gabata a dai mararrabar Sarhani, malamin makarantar sakandare da ya yi ritaya yana ɗan shekara 65, da Driss Fatihi, ɗan kasuwa mai shekaru 37 a duniya, dukkaninsu masu sha'awar tuƙin keke na NE. Manufarsu ita ce ziyartar birnin ziyartar ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajji. Ma'ana manufarsu ita ce ziyartar birnin ƙasa mai tsarki wato Makka kenan domin yin aikin hajji. Sun ratsa ƙasar Mauritania ne kafin zuwansu Burkina Faso, daga nan kuma suka tsallaka cikin jamhuriyar Nijar da zummar isa mashigin ƙasar Saudiya, da cewar ƙungiyar masu yawon buɗe ido kan kekuna ta Sosmasa da waɗanda matuƙa keke ne biyu suka kasance mambobi a cikinta. Amma a ƙarshen watan Maris, bayan isarsu ƙasar Burkina Faso, ba a sake jin ɗuriyarsu ba daga shafin Facebook da suke ba da labarin halin da suke ciki. Wannan mawuyaciyar tafiya mai nisa da suka tarka. Yanzu haka matuƙa keken biyu na jiran a maida su garinsu na asali, kuma har yanzu babu wani ko wata ƙungiya da ta ɗau nauyin garkuwa da waɗannan mutane guda biyu. Wannan ce matsala da take shafar irin waɗannan mutane masu yawo a keke ko kuma masu yawo a ƙafa ko kuma 'yan cirani wanda suke tafiya ba tare da doka ba. Suna ratsa irin wannan ƙasashe masu matuƙar hatsari ne domin zuwa wani guri ko neman kuɗi ko kuma zuwa wata ƙasa. Wannan ce ake ci gaba da jan hankalin mutane da duk tafiyar da za su yi su kasance sun nemi biza a ƙasar da za su je, kuma su kasance sun yi tafiya ne ko da ta ƙasa ne, amma ya kasance a doka da oda. Wannan roƙon Allah ya ƙara kiyaye mu da shiga irin wannan masifu, kuma ya ci gaba da kare rayukanmu daga hannun 'yan ta'adda. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa group na WhatsApp da Facebook da sauransu domin samun ingantattun labarai. Wannan channel yana koyar da ku abubuwa da dama. Bacin da labarai da ake yawan kawowa, akwai abubuwa magunguna da yake taimakawa al'umma a wannan channel. Sannan ga masu buƙatar talla, za mu ba da lambobi da za ku iya samun mu kai tsaye.